Bayan da aka riga aka gama kannace ta, za mu dare ta wannan ruwan da muka tsame ta muka je aka yi kannin, za mu warware ta. To bayan mun sa ta ta kai wannan lokacin daga bayan mun kannace ta an dada ita, mun warware ta a ciki zuwa yamma kamar ƙarfe 4 sai mu zo mu tsame ta. Sai mu zubar da wannan ruwan bagaruwa da muka fara zuba ta a ciki. Idan muka zubar da shi sai mu ɗauko sabuwa sai mu zuba. Akwai magani da muke kiransa sodium meta, shi kuma saɓanin wancan muna kiran sodium sulfite, wannan kuma sodium metabisulfite sunansa shi kuma sai mu ɗebo kamar ludayi biyu sai mu zuba a cikin wannan bagaruwa sai mu cakuɗa su.
Domin wanke duk wani nau'i na datti, a sanya ta a ruwa domin ɗauraye ta.
Kaga kamar yadda na kai na ma bayani, kaga in ka duba haka, kaga hasken fatan ma nan ya ɗan bambanta. Ka gani? Wannan wanda muka tsoma ta a ruwan maganin kenan, kaga wannan wanda maganin bai shafe ta ba ne.
Sannan a sake sanya ta a ruwan gishiri kamar na tsawon sa'a guda.
Wannan kuma an sa ta a ruwan gishiri kenan, wanda muka tsuma sabon ruwa da gishiri a cikinsa. Za a warware ta zuwa 'yan mintuna kamar minti 30 ne, awa ɗaya, ya danganta da sanda ka samu lokaci. Idan ta yi wannan lokacin, to shine nan za a ci gaba da matsa, sai ka ci gaba da matsa. Idan ta samu minti 30 a ciki ko awa ɗaya, daidai lokacin da ka samu. Yau wato gashi shi yana ya gashi wannan ya zo mun sa ta a wannan ruwan gishirin ta ɗan samu minti 30 zuwa awa ɗaya haka, gashi yana matse ta kamar haka.
Sunana Abbati Abubakar, sana'a ta jima, na kai kamar shekara 65. Aƙalli dan ni ma dai zuwa ne na same ta. Ni dai sani na da ita zai kai kamar shekara 64, kuma dai ma ainihinta a bakin titi take, amma ni tamu ma a cikin gida take. A cikin gidajenmu muke yin ta, mai gidanmu wanda muke wajensa a cikin gida muke yi. Daga baya ne muka fito, bayan fito mu ma saboda duk nan ita nan kamar sashen majiman ne, wani gida na can na gefen hanyar nan, nan muka fara yin jima. Daga nan kuma mai gidan ya sake karɓar wannan ya ba mu na gaba da shi kaɗan. Daga wannan kuma muka dawo nan. Eh to akwai mu mun samu rufin asiri kamar yadda iyayen muna taimaka iyayenmu addu'a ma kullum. Tunda muka taso a cikin wannan sana'a tamu, muna ci, muna sha, muna sutura, muna biya ma 'ya'yanmu makarantu yanda ya iyakacin daidai gwargwadon ikonmu. Kuma wanda Allah ya taimaka yana riƙe da wani abu jari a hannunsa, ka san shi wannan abu ne na Allah. A samu wani abu a hannunka yake daga Allah yake wannan.
To ni dai ba na cikin wata matsala a cikin wannan sana'a, saboda nakan ci, nakan sha, nakan ba yara kuɗin makaranta, nakan yi musu sutura. Kowane lokaci ni ban taɓa shiga wani damuwa ba a cikin wannan sana'a, saboda ban ɗauke ta da wasa ba. Komai ƙanƙanta ina samu, in ban samu yau ba gobe zan samu.
Akwai wasu matsaloli wanda ake fuskanta a yanzu, saboda a da duka ayyukanmu in mun yi za mu je kasuwa mu sayar, mu so wasu mu zo mu yi. To yanzu ko wannan abu gashi ya tsaya cak. Muna yi aikin a ajiye a yi wata da watanni ba a sayar ba. To ka ga muna cikin wannan matsalar.
Dama ita sana'a kowacce an mu tamu ma da ɗan dama dama, wata sana'a ma ta mutu. Wallahi wata masu sana'a kishiyoyin tamu da ba su da ƙarfi sun mutu. Mu ma tamun ta taho mutuwar da yake kala kala ne sana'ar tamu, to shine ma take ɗan muke ɗan jarraba in ta nan ya toshe mu koma wannan ɓangare. Amma sana'o'in akwai wanda suka yi ƙasa ma irin kamar marina ba su samu ci gaba ba da gargajiya kamar da muke yi. To muna samun sauri na wannan ɓangare, ko fatar akuya, ko ta damo, ko ta maciji, ko ta mesa, ko ta kado, ko ta fatar Akan sawwara ta inda in nan kasuwar ta mutu, wannan kuma sai ta ɓullo, haka dai muke shekara.
Kuma ga shi kai ya waye ba kamar da ma mu namu da yake dan ina jin inda kamar yanzu ne matasan yanzu da yanzu wataƙila ma mu ma kamar yadda ake buɗe makarantu majemun nan na waje suna aiki da mashina, wataƙila da suna yi sun taso da ilimin su. To mu ko kanmu yana cikin tukunya sannan.
A wannan wuri akwai kwatanniyoyi da ramuka da yawa na gudanar da jima. A tsakiyar wurin majeman sun samar da masallaci wanda suke yin hamsa salawat a cikinsa. Suna da ƙoƙarin yin sallah da zarar lokacinta ya yi. Fatin da ake sarrafawa a wannan majema sun haɗa da fatin kada, da ta mesa, ta maciji, da ta tandara, ta guza, ta awaki da tumaki, da dai dukkan wata nau'in fata wadda ake iya sarrafa ta fuskar jima.
Alhamdulillah, wallahi mun samu rufin asiri sosai a cikin wannan sana'a. Alhamdulillah, don kusan in ce akwai ƙannena ƙwaya uku wanda wannan sana'a, don ni maraya ne, mahaifinmu ya rasu kuma ya rasu yana wannan jiman ne. Akwai 'yan uwa da ƙanne sosai wanda Allah ya rufa mana asiri a cikin jimar nan, wannan jimar da ita muke abun nan muke kula da su.
Eh to, alhamdulillahi, gaskiya akwai rufin asiri ba ƙarami ba ma a cikinta, domin iyayenmu da kakanninmu domin taso mun same su a ciki, kuma da su suka ɗauki ɗawainiyarmu da mu da yayyenmu da 'yan uwanmu. Mu ma kuma muka taso a cikinta, kuma muke taimakawa waƴanda muke sama da su duk a ciki. Ko iya haka ma na tsaya, wannan ya tabbatar mana cewar muna da rufin asiri a ciki, domin ba abin da muka nema muka rasa a cikin ita wannan harka tamu ta jima. Dama duk wani abu da za ka gani a rayuwa, idan ka samu ci gaba ko rashin ci gaba, to za ka samu dalilin abin da ya farar da shi. To mu dai gaskiya wannan abu, musabbabin abin da ya faɗar da shi rashin shigowar gwamnati ciki, da a yanzu gwamnati take shiga cikin sana'o'i na Hausa na gargajiya. To gaskiya mu rashin ci gabanta ko abin da ya ba mu naƙasu a kai, rashin shigowar gwamnati ciki ta tallafa wa masu yin aikin. Wannan shi ne abin da ya ɗan yi ƙasa da ita.